جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا.
Yan uwa, a yau Juma'a 17 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu, miladiya 2022 in ya inganta. Hudubar mu ta yau, ku yi haƙuri ku gafarce ni. A satin da ya gabata na yi bayanin, yau za mu bayani game da asalin tarihin wannan biki da ake yi na ranar masoya. To amma ƙa'ida ce gamammiya da take cewa la ya juzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Akwai al'amarin da ya fi wancan muhimmanci, akwai al'amarin da yanzu muna cikin buƙatuwarsa, wancan kuma an yi ranar an wuce. Amma ku bi ni bashi, in Allah ya so ya yarda, idan Allah ya bar mana aran rayuwa a gaba, zan zo da bayanin asalin wannan rana na bikin ranar masoya da suke kiran shi Valentine. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Hudubar mu ta yau za ta yi bayani ne da kira da kuma nusarwa akan aikin gayya. Aikin gayya. In na ce aikin gayya, ina nufin kowa ya fito, kowa ya zo, kowa ya ba da gudunmuwa gwargwadon irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa na baiwa da zai iya ba da gudunmuwarta domin wannan al'umma tamu ta zauna lafiya, domin wannan gari da unguwa da yanki namu ya samu bunƙasa, ya samu ci gaba ta kowace fuska cikin fuskoki. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana gamdakatar ya kuma datar da mu zuwa ga yin haka. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika da ni da ku baki ɗaya, mu taru mu haɗu mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kuma kula da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, hakika wannan shari'a tamu ta musulunci shari'a ce mai girma, kuma shari'a ce kammalalliya cikakkiya da babu wani gibi ko naƙasu ko tawaya a cikinta. Girman wannan shari'ar ya samo asali ne daga girman wanda ya saukar da shari'ar, shine Allah mai girma da buwaya. Kamalar wannan shari'ar ya samo asali ne da kamalar wanda ya ƙagi wannan shari'ar, ya kuma shirya ta, ya tsarar da ita, ya tsara ta, ya kuma saukar da ita zuwa ga bayinsa, shine Allah mai girma da buwaya. Shari'ar musulunci shari'a ce wacce aka gina ta akan hikimomi da kuma maslahohi, dukkan alkhairi yana cikinta. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, shari'ar musulunci gaba ɗayanta adalci ne, gaba ɗayanta rahama ce, gaba ɗayanta maslaha ce, gaba ɗayanta hikima ce. Shari'ar musulunci ita ce haske wanda da shi ne masu ganin gari suke ganin gari. Ita ta ƙunshi shari'a wanda da shi ne dukkan wani shiryayye ya ɗosana ya shiryu. Shari'ar musulunci ita ce tafarki madaidaici, tafarki wanda yake miƙaƙƙe, wanda ya tsayu akan wannan tafarkin, to ko shakka babu ya tsayu akan tafarki na daidai, kuma zai samu sakamako mai kyau a ranar da Allah Maɗaukakin sarki yake ba da sakamako. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, shari'ar musulunci ita ce sanyin ido, ita ce farin cikin rai, ita ce rayuwar zuciya, ita ce jin daɗin rayuwa. Dukkan alkhairi a doron ƙasa an samo shi ne a sakamakon wannan shari'a da kuma kafa ta da tabbatar da ita. Dukkan wata tawaya da gazawa a bayan ƙasa, to dalilinsa Ya samo asali ne daga dalilin tozarta wannan shari'a. Wannan shari'a ta musulunci ita ce shari'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ita, kuma ita ce madogarar rayuwa, ita ce ginshiƙin rayuwa, ita ce kuma ginshiki na samun cin nasara a nan gidan duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Wannan shari'a mai girma, ba ka ganin wani abu babba ko ƙarami da ya shafi rayuwar mutum wanda zai kai shi zuwa ga alkhairi face sai da shari'ar nan ta kawo shi, ta yi bayanin shi, ta kuma ɗora shi a kai. Sannan babu wani abu ko babba da zai cutar da mutum ko ma ya kai shi ga halaka face sai da shari'ar nan ta yi nuni zuwa gare shi, ta kuma yi gargaɗi da jan kunni akan yin riko da shi ko kuma dogaro a kansa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, mu duba Suratul Isra'i aya ta 12. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, kuma komai mun yi bayaninsa filla-filla. Daga irin wannan bayani ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya yi bayanin komai filla-filla a cikin Alƙur'ani mai girma, wannan al'amari wanda yake akan gaba a daidai wannan lokaci cikin al'amura na zamantakewa da yadda shari'a ta tsara shi, wanda shi yake kula da gudanar dukkan wani aiki na musulunci wanda yake da manufa ta kawo alkhairi da amfani a cikin al'umma, wanda ana yin hakan ne ga baki ɗaya domin mutane su samu zaman lafiya, su samu yalwar arziki, su samu kwanciyar hankali, su samu dama da sarari na ɗaukaka kalmar Allah mai girma da buwaya da kuma yaɗa addininsa a dukkan sasannin ƙasa baki ɗaya, a bisa haske da suke ɗosanowa daga wasiya ta Allah Maɗaukakin Sarki. Idan muka duba aya ta 13 a cikin Suratu Shura, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, lallai ku tsayar da addini yadda yake ku bi shi, sannan kar ku rarrabu a cikin addinin Allah Maɗaukakin Sarki na gaskiya. Wannan al'amari ba komai ne ba face haɗa ƙarfi da ƙarfe, face ƙoƙarin haɗin gwiwa, haɗa hannu da hannu, haɗa ƙoƙari da ƙoƙari, yin tsari da kimtsi da jera sahu-sahu na al'ummar musulmi da kuma garuruwansu domin su tafi akan saiti irin wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake so a bi. Wannan al'amari ba wani al'amari ba ne, ya ku uwa masu albarka, face al'amari na aikin gayya da kuma na dubbansa da kuma dokokinsa kamar yadda addinin musulunci ya tsara, musamman ma a cikin irin wannan lokaci, lokaci mai tsananin haɗari, lokaci da muke cikin kunci, lokaci da muke cikin damuwa, lokaci da muke fuskantar ƙalubale mai girman gaske. Ga makiya Allah nan suna nan, kowa ya kafa tarkonsa yana ƙoƙarin sai ya kama mu ya jefa mu a cikin komarsa. Ga makiya daidai nan, makiya shirya, makiya zaman lafiya, makiya kwanciyar hankali, makiya walwala, makiya samun arziki, makiya dukkan abin da zai kawo ci gaba. Kowanne daga ciki ya ɗauko makaminsa ya kuma wasa shi ya kuma saita shi a kanmu domin a lalata mu, a ɓata mu, a tarwatsa mu ta kowane irin fuska. Idan kuka kalli ta can, ga mulhidai nan waɗanda ma ba su yarda da Allah ba suna yaƙar mu. In kuka juya ta can, ga maɓarnata nan a bayan ƙasa suna yaƙar mu. In kuka kalli wancan ɓangaren, ga Yahudu nan da tsarinsu na duniya na bautar da mu. In kuka kalli wani ɓangaren, ga Nasara nan da tsarinsu na duniya na ƙoƙarin mayar da mu a bisa tsarin wannan gurɓatacce, lalatacce, canzajjen addininsu da suka ce wai shine Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Isa da shi, saboda ƙarya da kuma ƙage da suka yi wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Allah ya musu abin da ya dace da su. Idan kuka kalli wani ɓangaren, ga kuma 'yan Shi'a, maƙiya addinin Musulunci, masu ƙoƙarin sai sun ɗauko addinin tun daga tushen shi su tumbuke shi, domin mu koma tsarin bauta na maguzanci kamar yadda suka taso a farko a tsarin bautar wuta da suke yi a can ƙasarsu ta Farisa, ina nufin Iran. Ya ku 'yan uwa masu albarka, ya zama wajibi mu mai da hankalinmu, mu dawo cikin taitayinmu, mu san abin da ke gabanmu ko mu shirya mu tunkare shi. In muka yi haka, muka nemi taimakon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai taimaka mana. Ya ku 'yan uwa masu albarka, ya zama wajibi a gare mu ga baki ɗayanmu mu haɗa kawunanmu domin fuskantar irin waɗancan mutane da irin mummunan shiri da tanaji da suke yi a kanmu. Ya zama wajibi mu haɗa kawunanmu don fuskantar dukkan wani sharri da dukkan wani abu mai cutarwa a garuruwarmu da unguwanninmu domin mu ga mun kawar da shi. Idan muka haɗu, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, wallahi babu wani abin da zai tsaya mana a gaba sai mun yi fatali da shi. Babu wani abu mai cutarwa da zai gagare mu, wallahi sai mun tumɓuke shi. Abin da yasa abin yake existing a koda yaushe, saboda kowannenmu yana ganin kamar matsalar bata shafe shi ba, bayan kuwa a cikin matsalar muke dumu-dumu, sawa'un mun gane haka ko kuma ba mu gane ba. To hanyar da za mu bi mu tsira, mu kuɓuta, mu samu yadda muke so, mu rayuwa cikin izza, mu rayu a rayayyu, ba wai mu rayu a matattu ba. Duk wanda yake rayuwa cikin firgici da tsoro, duk wanda yake rayuwa cikin kunci da tashin hankali, wannan rayayyen matacce ne. Wanda yake rayuwa cikakkiyar rayuwa shine mutumin da yake rayuwa da 'yanci, shine mutumin da yake rayuwa da izza, shine mutumin da yake rayuwa da karama da mutuncinsa. Babu wanda zai taba wani abu na wannan face sai an ga bayansa. Shine wanda yake rayuwa yana da cikakken aminci game da iyalansa, za su zauna lafiya, za su tafi makaranta lafiya, za su dawo lafiya, babu wani ɓata gari da zai ɓata su, babu wani mummunan abu da ake tsammani ko tararrafi ko fargaban ya afka a kansu. Wannan shine cikakken mai rayuwa, rayuwa ta rayayyu. Allah ka raya mu irin wannan rayuwar. Idan muna neman haka, haka fa ba zai taɓa samuwa ba sai kowa ya ba da irin gudunmuwarsa, sai kowa ya zo an haɗa kai, an kulle, an kuma tafi tafiya ɗaya, an tafi da yawu ɗaya, an tafi akan aiki ɗaya domin cimma manufa ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, za mu yi haka ne domin Allah ya yi mana alkawari. Idan muka duba Suratul Anbiya'i aya ta 18, cewa duk inda gaskiya da ƙarya suka yi karo, to Allah yana ɗaukan gaskiyar ya ɗora ta akan wannan ƙarya, sai ta murkushe ƙaryan, sai kaga ƙaryar ya gushe, ya lashe, ya siɗe, ya kauce, ya rididdige, ya maɓace gaba ɗaya, a daina ganinsa ko kuma jin ɗuriyarsa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, za mu yi haka ne domin mu zama sanadi na taimakon addinin Allah, sanadi na taimakon ƙasarmu, sanadi na taimakon jiharmu, sanadi na taimakon ƙaramar hukumarmu, sanadi na taimakon gundumominmu, domin abin da muke tsammani gaskiya mun yi wa rogo kallon kitse, da cewa duk irin abin da muke nema na maslaha gwamnati za ta kawo mana, kuma duk irin abin da muke tsoro muke gudu na barna da mafsada gwamnati za ta tare mana. Jama'a, gwamnati ba za ta iya wannan ba. Mu gaya ma kanmu gaskiya, gwamnati ba za ta iya wannan ba. Idan muka haɗu muka haɗa kanmu, a ƙarƙashin haka za mu samar wa marasa aikin yi a cikinmu aikin yi. A ƙarƙashin haka za mu samar wa makarantunmu cikakken tsari mai inganci da malamai masu sadaukarwa da kuma karantarwa irin yadda ya kamata. A ƙarƙashin haka za mu samar wa asibitocinmu ƙwararrun ma'aikatan lafiya da likitoci. A ƙarƙashin haka za mu samar wa asibitocin namu da kayan aiki da magunguna.
A ƙarƙashin haka za mu wanzar da zaman lafiya. A ƙarƙashin haka za mu yaƙi dukkan wani aiki na ta'addanci ko na ɓarna da yake faruwa a unguwanninmu. A ƙarƙashin haka akwai abubuwa da yawa na alkhairi wanda in ya je gare mu zai dawo. Amma in kowa ya zauna shi shi kaɗai, daga shi sai iyalansa, sai idan abu ya taso ya nemi hanyar guduwa, to in ma ka gudu ba inda za ka. Irin fargabar da ake fuskanta na masu kawo hare-hare, kana jin shiga gida da kulle ƙofa yana tasiri? Ga maƙotanmu nan a ƙofar kona gidan Kano, ku je ku tambaye su. Ba mutum ba, daidai da saniya an shigar da ita cikin ɗaki an kulle, amma sun sa dole an buɗe ƙofar kuma an fito da saniyar don su tafi da ita. To kai me za ka iya yi? Wallahi ba mu da wurin gudu. In ka gudu ba za ka tsira ba. To dukkan gudun da ba kuɓuta a ciki kuwa, to kwanciya ya fi shi. Kar mu kai ga wannan, mu tsaya mu tsari, mu haɗa kanmu. Yanzu idan ka fita unguwanninmu, idan ka fita layuka a cikin unguwanni, irin aiki na ta'addanci da barna da ake yi, kana ji kana gani, wancan ma ya ji ya gani, wancan ma ya ji ya gani, amma ba wanda zai iya kawowa. Dan ni kadai ba zan iya ba, kai ma kai kadai ba za ka iya ba, wancan ma shi kadai ba zai iya ba. In muka haɗu dukanmu za mu iya ko ba za mu iya ba? Za mu iya. Irin abubuwan da ke faruwa na taɓarɓarewar ilimi a cikin makarantun 'ya'yayenmu da aka kafa su a unguwanninmu, a cikin makarantun daga ƙanninmu sai 'ya'yanmu, amma muna ji muna gani ilimin yana taɓarɓarewa. Muna da taimako da gudunmuwar da za mu ba su ko ba mu da shi? To muna yi? Wallahi wani abin idan ka ji sai ka zubar da hawaye saboda damuwa da bakin ciki. Nan nan ku je makarantar Rimin Doko, secondary school ne da junior da senior duka a wurin, amma ka je ka ga yadda makarantar take. A aji ɗaya an tara ɗalibai sama da 300 suna zaune a ƙasa. Yadda kuka zauna a cikin masallacin nan kuna cikin ni'ima ku. Amma wannan in ya zauna da zai miƙe gwiwarsa, ba wai kafarsa ba, gwiwarsa sai ya taɓa na gabansa. A haka ba suke zaune. Ga ƙarancin malamai. A binciken da muka yi a makarantar mun gano cewa a ɓangaren siniya kaɗai akwai adadin ɗaliban da sun wuce mutum 2,000. Kuma kullum gwamnati take cewa take yi a ba da admission. In ma ba certificate a zo da testimonial a ba da admission. Ajujuwan sun yi karanci. To ba wai iya ƙarancin ajujuwa ne ma matsalar ba kawai. Malamai fa, idan ka shiga makarantar za ka ga wani aji da malami, amma gaba ɗaya tunani da hankalin ɗaliban baya kan malami. Akwai malaman da tsoro da shakka suke yi sai gabansu ya faɗi za su shiga aji, saboda wulaƙanci da ɗaliban suke musu. An cusa su sun yi yawa, ba a iya controlling ɗinsu. To a hakan kuma malaman ma ba su isa ba. Za ka ga ajujuwa ga sunan da yawa ba malami. Idan kai tambaya zuwa ga hukumar makaranta me ya kawo haka, amsar da za ka ji sai ya baka tsoro. Idan da kana ganin laifin malaman ne, to za ka gane ashe sadaukarwa suke ba ɗan kaɗan ba. Principal ɗin senior na yanzu ya taso ne daga Kufai na aka ɗauko shi aka dawo da shi wannan makarantar tamu ta unguwar ta yankinmu. Abin da ya faru a can Kufai na yana da ɗalibai a makarantar gaba ɗaya ba su wuce 1,000 da ɗan wani abu ba.
Yana da malamai sama da guda 50. Da ya zo nan, ƙalubale da ya fara fuskanta, ya samu ɗalibai sama da guda 2,000, ga malamai guda 20 da wani abu. Ka gaya min yadda za a yi haka. Saboda kishin abin da san abin, ya ɗora wa malamai nauyin da ya fi ƙarfinsu. Malami ɗaya sai ya karantar da subject biyu ko uku. Ka gaya min yadda ba za a samu clashin a timetable ba. Yana can ajin, yan can ajin za su zo su ce mu ne muna da kai yanzu, ina ya zai? Ko muna ji muna gani ‘ya'yanmu da ƙanninmu ga mustaqbal future ɗinsu yana lalacewa, yana taɓarɓarewa. Shi yasa in dai ranar makaranta ce, a kowane lokaci, a kowane lokaci za ka iya ganin ɗalibai suna gararan ba a unguwa. Me zai hana? Muna da yayi, muna da ƙanni, muna da iyaye wanda sun yi karatun nan. Gwargwado abin da ake nema na a koyar a secondary school ɗin nan za su iya. Shin ba za mu je mu ba su gudunmuwa ba? Ba za mu je mu taimaka ma 'ya'yanmu da ƙannenmu ba? Sai lokacin da suka gama lalacewa, ko sati ko wata ɗaya ba a yi ba, aka suka ɗalibai suka tada rigima, da ƙyar aka fitar da principal ɗin junior secondary school na wurin. Sun rantse sai kun sun kona motar shi. Ko muna nan muna yawo, ba mu san ma me ke faruwa ba. Amma idan muka kafa kwamiti mai ƙarfi ya kula da ɗan ɓangaren ilimi, kwamiti mai ƙarfi ya kula da ɓangaren tsaro da tarbiyya, kwamiti mai ƙarfi ya kula da ɓangaren financial, kwamiti mai ƙarfi ya kula da ɓangaren lafiya, kwamiti mai ƙarfi ya kula da wasu ɓangarorin da muna da su da yawa a ƙarƙashin babbar kwamiti guda ɗaya, kuma suna bibiya duk abin da ake yi, ana kawo musu rahoto, suna ji, suna gani, suna ɗaukan matakai. Za mu samu sauƙi ko ba za mu samu ba, jama'a? Za mu samu. Yanzu shekaran jiya ana kiran sallar magriba a nan, in ka wuce asibitin Ƙofar Gayan kafin ka je Locust, muka ga cincirin da mutane. Muka tsaya mu ji meye lafiya, ka ce wai ana biki ne, wani ya zo ya caka wani wuka. Su kuma yan uwanshi da suka ci sun nemo muggan makamai sun zo za a yi yaƙi. Ƙarshen ta waye gari da safe ake gaya mun cewa wanda aka cika mishi wukan ma ya rasu. Muna zaune jama'a, al'amuran 'ya'yanmu da ƙannenmu yana kwacewa, muna ji muna gani. Muna jin mun gazawar tamu ta kai haka, kasawar tamu ta kai haka. To don girman Allah mu taimaki kanmu, mu taimaki kanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, muna son mu amfani da wannan damar domin mu taimaki jama'ar ƙasar, mu taimaki garuruwarmu, mu nuna mu masu kishin garinmu ne, masu kishin jiharmu ne, masu kishin ƙasarmu ne, don ba mu da inda suka fi su. Sannan mu masu kishin al'ummarmu ne da kuma addininmu. Idan kai haka, kar ka ɗauka wannan ya tafi a haka. Irin abin da za ka samu na tagomashi da alkhairi yana da yawa, za mu ji a gaba in Allah ya yarda. Muna ji muna ganin mu ‘ya'yanmu da ƙannenmu, muna ji muna gani ‘ya'yanmu da ƙannenmu kusan duk sun zama mashaya. Muna ji muna gani ‘ya'yanmu da ƙannenmu kusan duk sun zama barayi. A kawo maka ƙaramin yaro, ƙaramin yaro, amma duk tsawon garu ya san yadda zai iya kama shi a haura. Ya sanya mamayi iyayen shi ƙarfe 3n dare ya haura gidan mutane ya yi sata. Ya je ya ɓoye sai an shiga sallan asuba ya ɗauka ya kai ma masu saye. Duk mun san da wannan? Duk irin wannan fa yana faruwa a wannan yanki namu. Banda 'yan mata da ake tura su makaranta.
Kai kana can ka miƙe ƙafa, kana ofis ko kana gona ko kana shagonka a kasuwa, cewa 'yarka ta tafi makaranta, ta je ajin ba malami ba kowa ba kuma wani mai sa ido, ƙawarta ta ja ta ta kai ta wani wuri. Kun san ana yin wannan? In ba ku sani ba to ana yi. Kun ba wata makaranta da za ka cire, sai dai na wata makarantar ya fi na wata makarantar mu. Muna da damammaki a gabanmu da yawa na mu taimaki kanmu, mu inganta rayuwarmu da na 'ya'yanmu ta hanyar kula da irin waɗannan makarantu, ta hanyar kula da irin waɗannan yara marasa ji, a kama su kuma a yi musu hukuncin da ya dace, domin bai kamata a bari wake ɗaya ya ɓata gari ba. Wannan aiki ne namu na mu duka. Mutum ɗaya ko biyu ko uku ko 10 ko 100 ba za su iya ba, amma idan muka haɗu, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, wannan duka mai yiwuwa ne. Ku tambayi mutanen Kwarbai, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun kafa irin wannan ƙungiyar kuma suna yin aiki a kai tukuru. Sun je duk wanda ya kamata a zauna da shi sun zauna kuma sun tattauna da shi. A ɓangaren tsaro har kwamishinan 'yan sanda sun zauna da shi, kama zuwa ga AC, area commandant, bare DPO, DPO. Idan muna ganin irin wannan harkar na tsaro 'yan sanda za su yi mana, ba za su iya ba. Ku dubi faɗin Zaria, muna da DPO DPO a ƙarƙashin Zaria Local Government guda huɗu. Akwai DPO a Fada, akwai DPO a Tudun Wada, akwai DPO a Ɗan Magaji, akwai DPO a Dakace. Dukkansu gaba ɗaya gaba ɗaya 'yan sandan da ke Zaria Local Government ba su wuce mutum 71 ba. Ku gaya mun ta yadda za a yi su controlling mutanen Zaria. Ku gaya mun ta yadda za a yi su iya daƙile ayyukan barna a Zaria. Ko me aka ba su na kayan aiki? Bare kuma ga su ba su da yawa kuma ba kayan aiki. 'Yan sanda sukan fita patrol, mai ya kare musu a mota su tsaya. Mun muna nan muna zaune, mun duk ba mu san wannan ba. Ba mu da abin da za mu iya yi jama'a. Aiki ne, nauyi ne, namu ne na mu duka. Shari'ar musulunci duk ta karantar da mu wannan, ta kuma koyar da mu yadda za mu yi domin mu zauna lafiya. Kuma waɗannan 'yan sandan na Zaria, ana maganar kaf a jihar Kaduna babu ƙaramar hukumar da take da taron yawan 'yan sanda kamar Zaria. Suna da 71. So ba kuwa 'yan sanda 30 ne. Haka muke ganin cewa jami'an tsaro su za su kawo mana tsaro? A haka muke ganin jami'an tsaro sun isa sun wadatar mi baccinmu? A haka muke ganin jami'an tsaro sun wadatar mu aje kuɗaɗenmu? Inda za mu yi haɗin kai, kowa da irin gudunmuwar da zai bayar. A ɓangaren abin da ya shafi kashe kuɗi, muna da manya a yankinmu, muna da shugabanni a yankinmu, muna da jagorori a yankinmu, muna da masu faɗa aji, muna da wanda daidai gwargwado Allah ya rufa musu asirinsu, su tallafa da irin rufin asirin da Allah ya ba su. Muna da masu ilimi, ilimi na addini da na boko, su kuma su taimaka da irin wannan abin da Allah ya ba su. Muna da matasa masu jini a jika da ƙarfi da kuzari da hamasa, su kuma su tsaya su tsare mana ɓangaren abin da ya shafi tsaro. Muna da waɗanda suka karanta harkar likitanci da harkar kiwon lafiya, su bi mana asibitocinmu, su taimaka cikin abin da masu hali suke badawa, a riƙa ware wani abu ana ba su na tallafi. Sun samu aikin yi ko ba su samu ba? Yanzu waɗanda ke kula da al'amarin ɓangaren tsaro a nan Kwarbai a ƙarƙashin wannan kwamitin, In ka ji abin da ake biyan sai ka ce kai ko aikin me kake ma za ka aje ka je kai wannan aikin. Don wani ma'aikacin gwamnatin da yawa ba su kai wannan albashin. Amma kai in za ka fito a tun asali ka tsarkake niyya ka yi don Allah, in an biya ka ribar kafa ce, in ba a baka ba ka sani nauyinka ne ka sauke. Mu dubi misali da Allah ya buga mana a cikin Alƙur'ani mai girma na yadda ake kira a aikin gayya. Mu kalli ƙinsar Zulƙarnaini, wanda Allah ya ba mu labarin sarki ne da Allah ya ba shi ƙarfi da mulki da sojoji da zartarwa. Ya zaga duniya gaba ɗaya, sai da ya je ƙarshen gabas, sai da ya je ƙarshen yamma, sai da ya zaga tsakiyar duniya, sai da ya kai tsakanin wasu duwatsu guda biyu a inda Yajuju da Majuju suke, wanda a yau ana kiran wurin Jibalul Ƙauƙas. Idan ka kalla shine wurin su Armenia, wurin su Azerbaijan da sauransu. Mutanen wurin suka koka mishi, mutanen wurin irinmu ne kuma sun fi mu. Sun koka mishi matsalar da suke fuskanta na ɓarnar da Yajuju da Majuju suke musu. Ɓarnar da Yajuju da Majuju suke musu bai kai ɓarnar da Yajuju da Majuju ma'anar suke mana ba. Dan iya dukiyarsu da amfanin gonarsu suke la'antawa. Mu ko namu Yajuju da Majujun ba sa raba mu da rayukanmu, har bai mu suke yi. Amma da suka same shi da irin wannan runduna da irin wannan ƙarfi da tasiri, suka ce za mu tara maka kuɗi, ga aikin da muke so kai mana. Aikin shine ka samar mana da tsari da katanga a toshe wannan saƙon da ke tsakanin dutse da dutse su daina samun hanyar shigowa. Ya ce ku za ku ji irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bani na alkhairi ya fi min abin da za ku bani. Shi kuma ya isar da manufa. Kaga na ce sun fi mu domin su sun yarda za su ba da dukiyarsu a yi musu aikin. Amma mu mutum nawa ne a cikinmu suka yarda za su ba da dukiyarsu a yi musu aikin? Ya ce baya buƙatar dukiyarsu, abin da yake nema su zo a yi aikin gayya shi da su. Ku je ku datso ƙarafa, ku zo ku kunna wuta, a zuba dalma, a narka dalma. Bayan an saita ƙarafan a inda ya toshe wannan saƙon, sannan a zuba dalma a narkakken dalma a dake shi. Abinda suka yi kenan. Wannan darasi ne a gare mu. Wanda yake da ƙarfi ya ba da ƙarfinsa ga garin shi, gundumar shi, ƙaramar hukumar shi, al'ummarsa, addininsa. Don duk in ka taimaki anguwanka a nan, muna kallon ka taimaki addini ne kai tsaye. Don al'ummarmu gaba ɗaya, garuruwanmu, anguwanninmu duka na musulmi ne. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika muna da ƙalubale a gabanmu mai girma. Lokaci yayi da za mu zo mu haɗa kai. Lokaci yayi da za mu zo mu haɗa kai. Irin abin da Allah ya kimshe a cikinmu na masu baiwa da yawa, Allah kaɗai san iyakar shi. Wasu Allah ya musu baiwar dukiya, wasu Allah ya musu baiwar ilimi, wasu Allah ya musu baiwa ta faɗa a ji, wasu Allah ya musu baiwa ta ƙarfi a jiki da kuma jarumta. Idan muka haɗu dukanmu, inda wannan yake da gazawa, waɗancan za su iya cike mishi. Inda wancan yake da gazawa, waɗannan za su iya cike mishi. Mai kuɗi ba zai fito a matsayin shi na dattijo misali, ba zai fito ya faɗa da 'yan shaye-shaye ba, bare in kidnappers ya sun zo a ce da shi za a fita. Amma yana da abin da zai bayar ya ƙarfafi masu fita, yana da abin da zai bayar ya ƙarfafi masu zuwa makarantun 'ya'yansu, 'ya'yanmu da ƙannunmu su koyar.
Yana da abin da zai bayar ya ƙarfafi masu zuwa asibitocinmu su ba da gudunmuwa da taimako. Don girman Allah jama'a, kowa ya sa wannan a ran shi. Tun daga nan kowa ya fara shiri da tanaji da tunani na a tafi gaba ɗaya. Matasa, ba mu ɗauke ma kowa ba, ba mu ɗauke ma kowa ba. Matasa, kowa ya fito a atisaye domin mu gyara unguwanninmu. Kowa ya fito ya motsa jiki, a bashi training domin ya taimaki gidansu, domin ya taimaki kanshi, ya taimaki iyayen shi, ya taimaki kannin shi, kowa ya zauna lafiya. Amma in muka ci gaba da zama a haka, to ba na fata abin da muke ganin kamar ba mai yiwuwa ba ne, to wallahi ba abin da zai gagara. Mu je Sokoto mu tambayi wasu ƙauyaku, an tashe su. Mu je Katsina mu tambayi wasu garuruwa, an tashe su. Mu zo Zamfara mu tambayi wasu garuruwa, an tashe su. Mu tafi Naija mu tambayi wasu garuruwa, an tashe su. Kai, a nan jihar Kaduna masu makotaka da mu, mu tambayi garuruwan da ke makotaka da mu ta ɓangaren yamma, akwai garuruwan da an tashe su, irin su Kerawa da makamantansu. To abin da ya faru da su, kuna jin mu shafaffu ne da mai, ba zai same mu ba? Na zo na ji Malam Talha yana firi huɗuba, yana maganar musulmi ba a san shi da tsoro ba. Gaskiya matasa, muna ba da matasa. Kururuwar shedan kawai aka ji a ƙofar gayan, kowa ya barke a guje. Wasu ma suka gudu suka kasa rufe shagunansu, aka yi musu barna, aka yi musu sace-sace, an sace mashina, an sace wayoyi. To in ka gudu ka je ina? Lokaci ya yi da ya kamata mu rage magana a gani a ƙas. Lokaci ya yi da ya kamata mu rage magana a gani a aikace. Kun shirya za ku yi? Ya Allah ka taimake mu. Zan dakata a nan saboda yanayin lokaci, amma idan Allah ya bar mana aran rayuwa, za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma waffiqna li ta'atik wa jannibna asbab sakhatik, وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا وأموالنا واقتصادنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة. اللهم وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم تقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد، وتقبل من كل من يساهم في إمارة المساجد وفي سبيلك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.